Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Wanda bai ji bari ba kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Sadiq ya ce, "Tana ina ne?" Awwal cikin tsoro ya ce, "Tana Kano, amma yau ɗin nan ta tafi Lagos." Sadiq ya ce, "To ya kake so a yi ne?" Awwal ya ce, "Idan ta dawo zan sanar da kai." Sadiq ya ce, "Sai na ji ka," ya kashe wayarsa. Ajiyan zuciya Awwal ya sannan ya ce, "Wai, wannan dan ma ban gan shi ba, abin tsoro ne." Sadiq kuwa bayan ya kashe wayar, tsaki yayi sannan ya ce, "Kai wannan yarinya Allah ya sauke halinta." Tsaki ya sake yi sannan ya ce, "Allah ya haɗa ki da ni za ki gane kuranki. Da kuɗi aka ce ki je yawon iskanci ba za ki ba." Ya kuma yin tsaki sannan ya ce, "Kafar zan ɗaure in ga ta inda za ki fita. Ko kuma ma in mayar da banza can ƙauye gidansu." Dariya yi sannan ya ce, "Sosai kuwa ƙauye za ki koma muguwa. Yunwa kaɗai sai ta koya miki hankali." Dariya ya sake yi sannan ya ce, "Shegen baki da son cin daɗi. A can fura za ki sha babu ko nono." Yana cikin hakan ne ji wayar tana ƙara. Dubawa ya sai ga Hafsa ce. Kashe kiran yayi sannan ya kira ta. Tana ɗauka gaishe shi ta yi. Bayan sun gaisa ne take mishi maganan Awwal. Yace sun yi magana da shi. Hafsat ta ce, "To yanzu ta ce min za ta je London ne." Dariya Sadiq ya sannan ya kashe wayar. Lalle, wato London ma za ta zo. Tsaki yayi sannan ya ce, "Dama Allah zai kawo ki London ɗin da kin zama sori yarinya." Kiran Hafsa ne ya sake shigowa. Kashewa ya sannan ya kira ta. Ta ce na tura maka hotunan da ta tura min. Sadiq ya ce ba damuwa zan duba sannan ya kashe wayarsa. Sai da yi wanka sannan ya ɗauki wayar nashi don ya duba. Domin ya duba hotunan da Hafsa ta tura mishi. Kallon hotunan ya ƙara kallon su. Gaba ɗaya ba haka yi tunanin ganin Jawahir ba. Duk ta rame ta yi baƙi. Tsaki ya yi sannan ya ce, "To yanzu ina amfanin irin wannan rayuwa don Allah." Haka nan kawai sai ya ji tausayinta. Sai ce waye Allah ya shiryar da ke. Jawahir ga ƙarya. Ya ce wallahi ƙila ma babu inda za ta je. Tsaki ya sannan ya ce Allah ya sauwaƙa. Su Jawahir an iso Lagos lafiya, don haka an samu sauka daga saman jirgi. Jin kanta take kamar ba ita ba. Sai dai ka ganta ta kwashi fili ta ɗauki hoton kwat, ket, ket. Sai iskanci take ta yi son ranta. Sai ta gaba hotunanta sannan ta tafi. Tafiyar ta kawai take abinta tana jin wani ƙarfi. Lalle shiga jirgi akwai daɗi. Duk inda ta wuce ta ga ya mata kyau, sai ta tsaya ta ɗauki hoton kanta. Sai da ta yi ‘yar tafiya zan ta samu wani ta ce masa, "Malams, don Allah ni baƙuwa ce, ina ne anguwar baƙi?" Cewa yi hajiya, ai ban san ina zaki je ba. Jawahir ta ce, "Je ka, baka da amfani." Dariya yi sannan ya wuce, don ya lura wannan ‘yar shan iska ce. Yana tafiya ba da daɗewa ba. Ita kuma tafiya take tana shegantakarta. Mutane ta gani suna rugawa da gudu. Maimakon ita ma ta ruga, sai ta tsaya tana tambayar, "Lafiya?" Babu mai lokacinta bari ya bata amsa. Wata mata ce ta sharto cikin 360. Ta wuce Jawahir fu. Dariya Jawahir ta yi tana cewa, "Kai, wancan mata dai da gani babu seti." Ni ko na ce, ke ce baki da seti yarinya. Wata ce ta ƙara rugowa a guje. Ganin Jawahir yasa ta ce mata, "An shi wannan, an shi nan." Ta miƙa wa Jawahir wata jaka. Kun dai san Jawahir da son banza. Da sauri ta miƙa hannunta ta ansa. Ita kuma matan ta ruga da gudu. Da sauri Jawahir ta fara buɗe jakan tana duba abin da yake ciki. Kuɗi ne a ciki na ƙasar waje. Tsalle Jawahir ta tana rawa. Tana faɗin, "Lalle na shigo Lagos a sa'a. Na ƙara samun biyun wannan ai na haye." Bata gama magana ba ta ji an rufe ta duka ta ko'ina. Ihu take tana tambayar, "Lafiya?" Babu wanda ya sarara mata bare ya bata amsa. Sai da suka yi ma Jawahir lilis sannan suka jefa ta a mota suka bar wurin. Jawahir sai ihu take tana neman agaji. Ganin babu wanda ya san tana yi ne yasa Jawahir cewa, "Bayan Allah ina za ku kai ni ne don Allah?" Babu wanda ya mata magana. Su kuwa sai suka gudu suke a mota, suka zo police station da ita. Bayan sun je ne aka ciro Jawahir daga cikin motar aka jefa ta aka garkama ta. Jawahir kuka take tana tambayar abin da ta yi. Wani ne ya ce mata, "Rufe mutane baki don gidanku. Kina ta ɓare wa mutane baki kina kuka kamar wanda aka ce mijinta ya mutu?" Jawahir tsoronta ya yi yawa. Kafin ya gama rufe bakin shi, tuni ta ɗauke numfashinta. Ƙarfen sel ɗin ta riƙe tana leƙo kanta ta waje kamar wata ɓarauniya. Hawaye ne kaɗai suke zo mata daga idanunta amma babu damar kuka. Sai kallon mutane take ta yi, duk ta yi wata kalan tausayi da ita. Waya yake yana cewa, "Oga, ba mu same su duka ba, ita kaɗai muka kama. Amma za mu sa da fito da sauran ma."
Okay sir. Okay. Yes sir. Yana kashe wayar kalli wasu kattin 'yan sanda ya ce, su buɗe Jawahir. Ogan ya ce, sai an ji bata numfashi. Jin abin da ya faɗa, ai kafin su buɗe ƙofar ma, tuni Jawahir ta faɗi ƙasa sumammiya. Ganin ta suma ne yasa ba su dake ta ba. Haka suka batta kowa ya kama aikin gabansa. Jawahir bata farka ba sai ƙarfe 8:06. Tana kwance a ƙasa sai kuka take yi. Duk wutar jikinta gaba ɗaya ya ɗauke. Tashi ta yi a hankali ta matso kusa da wannan ƙarfen, wanda aka saka ta a ciki aka kulle ta tana leƙowa. Sai kuka take kawai tana kallon mutane. Ganin 'yan sandan da suke wurin sun miƙe ne suna kallon wuri ɗaya dukkansu, ya saka Jawahir kallon wurin ita ma ta ga abin da suke kallo. Ita ma da sauri ta miƙe tsaye ta cigaba da kallon mutumin. Ɗan tsayawan da ya yi, hakan ya sa duk waɗanda suke biye masa baya suka tsaya. Ya ce wannan ce ko? Gaba ɗaya suka ce, eh ranka ya daɗe. Ya ce ku kawo ta ofis ɗina. Yana faɗin haka ya yi gaba abinsa. Bude inda Jawahir take suka yi, suka dasa ƙeyarta har ofis ɗin oga. Shiga ofis ɗin suka yi dukkansu. ‘Yan sandan suka sara mishi alaman girmamawa. Shi kuma yana saman kujera ya hakince, sai ya juya hagu ya juya dama. Sai isa yake yana ta zuba mulkinsa. Kallon sa yayi sannan ya musu nuni da alamu akan su tafi. Sai suka sake sara masa alamun girmamawa sannan suka fita daga cikin ofis ɗin. Bayan sun fita ne ya kalli Jawahir ya ce, ina sauran kuɗaɗen ne? Jawahir ta ce, wani irin kuɗi kuma ranka ya daɗe? Cikin fusata ya ce, ina tambayar ki kina tambaya ta? Wayarsa ya ɗauka yayi magana. Babu ɓata lokaci wasu 'yan sanda masu kalan tsoro suka shigo. Miƙewa ogan yayi daga inda yake zaune. Inda 'yan sandan suke yaje, yana zuwa ya daga hannunsa ya wanke ɗaya daga cikinsu da mari. Sannan ya ce, kun ce kun hukunta ta. Dukkansu suka ce yes sir. Ya ce to bata hukuntu ba. Kan Jawahir suka nufa, suka ci gaba da dukanta, sai da suka farfasa mata jiki da bakinta, sannan ya ce su batta haka nan. Sai kuka take tana sosa jikinta. Ogan da gani bayi da imani. Cewa yayi a je a kawo mishi gishiri. Jawahir ta miƙe da sauri ta ce, Dan Allah dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba kowa ce, jiya na shigo garin nan. Ya ce to ke da su waye kuka yi satar? Jawahir ta ce, ni dai wallahi ina tafiya ta suka bani jaka, bayan haka ban san komai ba. Tsaki yayi sannan ya ce sake bata kashi. Kafin su fara dukanta, da gudu ta miƙe ta nufi inda yake tsaye. Ta riƙe kafan shi tana kuka. Ka rufa min asiri, wallahi tashan mota nake nema, ba ma zan sake hawa jirgin ba. Yau ɗin nan zan bar garin nan, dan Allah ka ce kada su dake ni ka tausaya min. Ta karasa maganar tana wani irin kuka. Dukawa inda Jawahir take kwance ta riƙe kafansa. Gashin kanta ya riƙe kam har ya miƙar da ita tsaye. Har yanzu yana riƙe da gashinta. Ya hankaɗe kanta zuwa sama yana kallon idonta. Ita kuma sai kuka take ta yi. Sakinta ya yi, ta tafi tagal-tagal za ta faɗi ƙasa amma bata faɗi ba. Ta dafa kujera ta sulale ƙasa, ta ci gaba da kukanta. Kallon 'yan sandan ya yi sannan ya ce musu su je. Fita suka yi daga cikin ofis ɗin. Sai da ya ɗan yi ɗan rubuce-rubucensa sannan ya ce mata, yau kuma ina za ku yi sata ne? Jawahir ta ce, don girman Allah ka daina mun maganar sata, ni ba ɓarauniya ba ce ba wallahi. Tsawa ya daka wa Jawahir sannan ya ce, na ce miki ina ne za ku yi hari yau, ina za ku je ku yi sata kuma? Jawahir ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don girman Allah ka rufa min asiri. Ni dai bana cikin barayin da kake magana. Ya ce, oke, to ke a wace ƙungiya kike? Jawahir cikin kuka ta ce, ina ƙungiyarka. An ce miki ni ɓarawo ne irin ki? Jawahir ta ce, saboda kai ba ɓarawo ba ne ba, shi yasa na ce ina cikin tafiyarka. Ka yi haƙuri, ka tafi da ni, ba na sata kwata-kwata wallahi. Sata ba sana'ata ba ce ba. Ya ce, to me sana'ar taki? Jawahir ta ce, idan na faɗa maka, za ka bar ni in tafi? Ya ce, idan na gamsu da abin da kika faɗa ba. Jawahir ta ce, ɗan sanda sawun keke ne, ba a gane gabansa bare bayansa, amma ni zan faɗa maka bisa yadda da amana. Kallon Jawahir yake har yanzu bai yi magana ba. Goge hawayen fuskanta ta yi, san ta faice majinanta gefen zaninta. Ta faɗa mishi yadda jakan ya shigo hannunta da kuma zuwanta wurinsu. Bayan ta gama ne ya ce mata, to me sana'arki tunda kin ce ke ba kya sata? Jawahir ta ce, ba na sata, amma ina cin bashi sai kuma 419 damfara kenan. Ya ce ki ce ke ce abin hukuntawa. Miƙewa ya yayyo kanta da sauri. Da sauri ta dukunkune kanta kamar ta dodon koɗi. Fita ya daga cikin ofis ɗin. Ita kuma Jawahir, jin ba a fara dukanta ba ya saka ɗago kanta don ganin abin da ya hana a dake ta. Ganin bata gan shi a ofis ɗin ba ne ba, ya saka ta fara zulumi. Lalle ta cika babban sakara da ta faɗa mishi. Ƙila ma kashe ta zai yi. Ta ce wayyo Allah na bonuna na kashe kaina. Da sauri ya shigo ofis ɗin, Domin ganin abin da yake faruwa, Jawahir take ihu. Jawahir tana ganin shi da sauri ta miƙe ta nufi wurin shi tana cewa, "Don girman Allah ka bar ni in je." Ya ce mata, "Ina zan bari ki tafi? Ƙafa ɗaya kawai zan cire miki, sai hannu ɗaya." Idanuwa Jawahir ta zaro sannan ya ce, "Yauwa, har da wannan idan zan zare ɗaya shi ma." Sannan ya ɗaga murya ya ce, "Ina wuƙar nan take ne?" Jin an faɗi wuƙa ya sa Jawahir faɗuwa ƙasa ta faɗi lu. Kafin ya riƙo ta, har ta kai ƙasa sumammiya. Dariya yi sannan ya ce, "Lalle bai kai kangararriya ba." Inda take kwance ya matsa kusa da ita yana kallon ta. A bayyane yayi magana ya ce, "Yarinya karama kamar ki take faɗi da bakinta wai tana damfara. Lalle dole yana son sanin labarin Jawahir. To wai ma me yasa kika zo Lagos?" Ya tsuguna a gaban Jawahir ne ya ji an shigo ofis ɗin tare da sallama. Bai juyo ba ya ce, "Mhm. Ranka ya daɗe, an samu ta a cikin mutanen da suka yi satan jiya. Je ka zo da ita." Babu ɓata lokaci suka dawo tare da ita. An wani rirriƙo ta sai iskanci take yi. Kana ganin ta ka san gunjin 'yar iska ce. Bayan sun shigo ne ya miƙe tsaye daga inda yake. Sannan ya je yana fuskantar su. Sai wurin ciccijewa take yi kamar za ta buge mutane. Kallon da ya mata ne ya saka ta shiga nutsuwarta. Ya ce ku je da ita, kuma a bata hukunci ta faɗi inda sauran suke. Haka suka sake janta suka tafi da ita. Bayan sun fita ne ya koma inda Jawahir take yana kallon ta. Tsaki yayi sannan ya miƙe ya fita daga cikin ofis ɗin. Sadiq ne yake kiran Awwal. Bayan Awwal ya ɗauka ne suka gaisa, sannan Sadiq ya ce ma Awwal, "Insha Allah jibi zan shigo Najeriya. Idan kuma ya zo a Kano zai sauka saboda yana son ganin shi." Awwal ya ce, "To babu komai, Allah ya kawo ka lafiya." Ba tare da ya ce komai ba ya kashe wayar tasa. Ajiyan zuciya Awwal ya sannan ya kalli wayar ya ce, "Kai, gaskiya zan iya haɗuwa da kai kuwa? Daga ji za ka yi zafi, ra'ayinka ya yi yawa." A can kuwa yana shigowa ofis ɗin ya ce su ɗauke ta su kai ta asibiti. Wani daga cikinsu ya ce, "Ranka ya daɗe, kada a kai ta asibiti, za ta iya guduwa." Ya ce, "Duk kuna ina ne har za ta gudu?" Ɗan gajeren tsaki ya yi tare da cewa ku je da ita. Wani ne ya ce, "Ranka ya daɗe, su ma ta yi za ta dawo. A zuba mata ruwa kawai." Shi dai bai sake magana ba. Don haka wani daga cikinsu ne tafi wurin firij ya ɗauko ruwa ya zo ya yafa wa Jawahir. Ɗage numfashin da ta yi sannan sake sauke shi. Ta sauke numfashin cikin wani irin yanayi mai wahaltuwa. Haka ta yi ta yi har ta gaba dawowa daidai. Kallon shi ta yi, tana kallon shi ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Don Allah kada ka cire min kafa, ka rufa min asiri." Bai yi magana ba ya miƙe fita daga cikin ofis ɗin. 'Yan sandan su masu karfa mishi baya. Ita ma cikin sanda ta bi bayansa a hankali. Babu kowa, don haka tana samun daman fecewa da gudu, sai kawai ta ruga da gudu. Sai da ta wuce da gudu, sannan wani ɗan sanda ya ganta ya ce, "Kai, Kabiru, ka mota." Wani ɗan sanda ne ya hau mashin ɗin shi mai gudu, sannan bayan Jawahir. Ita kuwa gudu take ba tare ta san inda za ta je ba. Haka ta ci gaba da kutsawa cikin santoci. Shi ma da bindiga yake bin bayanta a saman mashin. Oga yana jin an ce Jawahir ta gudu, ya saka haka haɗa motoci domin a bi bayanta a kamo ta. Wata anguwa ta arna ta shiga. Ai kuwa kamar jiran zuwanta suke yi. Wata inyamura ta ce, "Yauwa, ga ta nan ita ce ta ƙwace min wayata." Da gudu sauran inyamuran suka yi kan Jawahir. Ba ɓata lokaci suka fara dukanta suna taka ta. Jawahir sai ihu take tana cewa ba ita bace ba. Nunawa suka yi kamar ma ba san abin da take cewa ba. Shi kuma lokacin da ya iso saman mashin ɗin, don haka bindigan shi ya fito ya ɗaga sama ya fara harbawa. Da sauri suka matsa. Jawahir da jikinta ke karma ta taho wurin shi a daidai lokacin da oga ya iso. Mota tana tsayawa shi kuma ya fito. Da sauri ya isa inda Jawahir take. Yana zuwa ya ɗaga hannunsa ya wanka mata mari. Ya ƙara sauke mata wasu marukan masu zafi. Jawahir ta yi shiru don kukan ma ya zama mata aiki. Don haka tsaye ta yi sai yanzu ma take da na sanin zuwan ta Legas. Da ta ji bari da bata zo ba. Hannunta oga ya ja ya jefa ta a mota. Shi ma shiga yayi sannan suka ja suka bar wurin. Sai da suka dawo ofis sannan ya fara yi mata faɗa. Ai da sun kashe ki yanzu, kuma ko sun kashe ki sun kashe banza ne. Idan sun matar da ke, za su ji su jefa ki a cikin ruwa, ko kuma ma su babbaka ki da taya. Ki kama da wuta gaba ɗaya ki ƙone ƙurmus. Jawahir dai sai kuka take yi. Haka yi ta mata faɗa yana ƙarawa. Amma Jawahir ta yi ɗaukewan wutan nefa. Sai da ya gama faɗan sannan ya ce a mayar da ita sel. Kuka Jawahir ta fara tana cewa, "Don Allah ka rufa min asiri ka sa a mayar da ni garinmu." Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ni ne dama na kawo ki?" Jawahir tana ji tana gani aka jata aka fita da ita. Sai juyowa take tana kallon shi tana hawaye. Tana ji tana gani aka danna ta magargama. Sai kuka take tana karawa. Ina za ta samu dama ta koma Kano? Suna can suna zaman lafiya babu hayaniya. Kuma ga yunwa tana ji kamar za ta kashe ta amma babu mai bata abinci. Wani ɗan sanda ne ya zo wucewa ta ce, "Ɗan Larai, don Allah a cikin jakana ina da kuɗi, ka cire ka siyo min abinci."
Kallon ta ya sama da ƙasa sannan ya wuce. Haka Jawahir ta yi tana kuka tana ƙarawa babu mai bata haƙuri. Da safe, oga yana zuwa ofis, bayan ya gama abin da yake yasa aka ciro mishi Jawahir. Bayan an kawo ta ne ya ce su tafi. Bayan sun tafi ne ya ce wa Jawahir ta zauna. Wuri ta samu a ƙasa ta zauna cikin ladabi kamar wata ta kirki. Cikin sanyin magana ya ce, zauna a saman kujera. Jawahir ta miƙe a hankali ta hau saman kujerar ta zauna. Tasowa ya daga inda yake zaune, ya zo ya zauna a kusa da Jawahir. Sannan ya ce mata, ya sunanki? Kallon shi ta sanda ce, sunana Jawahir. Ya ce, ni sunana Ahmad. Jawahir ta ce, to don Allah ka yi haƙuri. Ya ce mata, na yi, yanzu yake so a yi ne. Cikin sanyin murya Jawahir ta ce, don Allah so nake na tafi ne. Ya ce, ina za ki je? Ta ce masa, zan koma garinmu ne. Ya ce, to, bayan labarin ki mana. Jawahir ta ce, ai yunwa nake ji. Ya ce, oke, bari a kawo miki abinci ki ci. Ta ce masa, to. Fita ya yi, bai daɗe bai dawo da abinci. Ya bata, tana gama ci ne, ta yi mishi godiya. San ta ce za ta wuce. Ya ce mata, ta bari gobe idan Allah ya kai mu. Yadda ta zo a cikin jirgi, a jirgi za ta koma Kano insha Allah. Tana nan a ofis ɗinsa har lokacin tashin shi yayi. Kayan ta yasa aka kawo mata, ya ce a kai motar shi. Bayan an kai ne ya ce mata ta tashi su je. Babu gardama ko tsoro, Jawahir ta tashi simi-simi ta bi shi. Dukkansu bayan mota suka shiga aka ja su sai gidansu Ahmad. Bayan sun je ne shi ya fita daga motar, amma Jawahir bata fito ba. Da ɗan sauri ya shiga cikin gidan. Sai da ya ɗan daɗe sannan ya dawo ya ce wa Jawahir ta fito. Fita ta yi ta bayan shi har zuwa cikin gidan. A falo ya ce ta zauna yana zuwa. Bayan wani lokaci suka fito shi da wata tsohuwa. Bayan ta zauna, Jawahir ta gaishe ta cikin girmamawa. Ita ma ta amsa mata. Ahmad ya ce, ita ce wannan, gobe da safe insha Allah za ta wuce. Ta ce to Allah ya kai mu. Daga haka bata sake cewa komai ba, ta tashi ta koma hanyar ta fito. Ahmad da kanshi ya je kawo Jawahir abinci. Bayan ta gama ya kwashe ya mayar. Zuwa ya zauna a kusa da ita sannan ya ce ta bashi labarinta. Murmushi Jawahir ta yi sannan ta lallaba ta zuzzuta mishi ƙarya. Kun dai san halinta. Haka dai ta cigaba da zazzaga mishi ƙarya. Shi kuma sai dariya yake mata. Jawahir sai kallon shi take ta yi. A ranta kuwa cewa take, kai ma nan mai kama da azzalumi Sadiq. Jiyan nan kasa aka ci min uwa. Amma har da wani yashi min baki yau. Kana dariya kamar yaro ya ga abun wasa. Sun ɗan daɗe suna fiya sannan Ahmad ya ce mata ta je ta kwanta. Tashi yayi ita ma ta tashi ta bi shi a baya har zuwa inda za ta kwanta. Ɗaki ɗaya da tsohuwar ya kai ta, sannan ya musu sai da safe. Jawahir sai yanzu ta samu nutsuwa. Ta fara tuno maganar da alƙali ya yi mata, inda yake ce mata, ki daina damfara. Domin duk wanda ka ci hakkinsa, babu kai babu zaman lafiya a rayuwanka. Hawaye suka zubo daga idanunta. A bayyane ta ce, insha Allah duk abin da ba nawa ba, har abadan duniya na kawo da idona a kan shi. Ni ko na ce, anya kuwa? Ko dai don kin sha wahala ne. Haka ta ta juye-juye har bacci ya ɗauke ta. Ahmad kuma yana fita ɗakin shi ma ya nufa ya je kwanta ya bacci. Asuba na yi, ‘yar tsohuwa ta tashi Jawahir akan ta yi sallah. Amma sai Jawahir ta ce mata, ai period take yi ba ta yi. Ta ce mata to, ƙarya take mata tana sallah fa. Kawai dai ba za ta yi ba ne ba. Sai da ‘yar tsohuwa ta fita sannan Jawahir ta yi tsaki ta ce, ko ina ruwanki da sallata? Wannan da gani halinki iri ɗaya da Innasko. Tsaki dai zan sake jan bargonta ta tulluɓe kanta. Ta ci gaba da baccinta bata farka ba sai ƙarfe 12:31 na rana. Tana tashi wanka ta shiga. Sannan ta shirya, bayan ta gama shirinta ne ta fito. A falo ta samu ‘yar tsohuwa wanda bata san sunanta ba. Bayan sun gaisa ta ce mata ta je ta karya. Ahmad ya je wurin aiki sai ya dawo. Jawahir ta ce, to ai ya ce da wuri zan tafi ne. Ta ce a'a sai ƙarfe 4. Jawahir ta ce to. Bayan ta gama karyawan ne ta dawo ta zauna. Wayan ta ɗauka ta fara dubawa. Miss calls ta gani guda 30 da wani abu. Da na Hafsa, da na Awwal, da na Zarto, da na Alƙali. Ga kuma wasu numbers a gefe wanda bata san su ba. Tsaki ta yi sannan ta kira Awwal. Bai ɗauka ba, ita ma kuma bata sake kiran shi ba. Karfe 1:30, jirgin su Sadiq ya sauka a filin jirgin Malam Aminu da ke Kano. Jirgin su yana sauka ya kira Awwal ya ce mishi ya iso. Awwal ya ce yana nan zuwa yanzu insha Allah. Dan anguwar da yake Katsina Road babu nisa sosai da airport. Bayan sun gama, Awwal gaban shi sai faɗuwa yake yi. Dan tun kafin ya ga Sadiq yake jin tsoron sa. Ni ko nace sai ma kun haɗe. Yana gama waya da Sadiq, Jawahir ya kira. Tana ɗauka suka gaisa ya ce mata, tun ranar da kika tafi nake neman ki baki ɗauki wayata ba. Ta ce masa eh, ai ina zuwa, kwatana na wuce, yau ne ma nake dawowa. Yau na dawo, kuma insha Allah yau zan shigo Kano. Awwal ya ce, to Allah ya dawo da ke lafiya. Jawahir ta ce amin. Yana gama waya da ita ya wuce filin jirgi domin ɗauko Sadiq.
Bayan ya je ne ya ce wa Sadiq ya iso. Sadiq ya ce masa to ya ɗan jira sa kaɗan, bari ya ɗan gama zai fito. Awwal ya ce masa to. Bayan Sadiq ya gama abin da yake ne ya kira Awwal. Ya ce masa ina ka tsaya? Ya faɗa mishi tare da faɗa mishi motar da yake ciki da kuma lambar ta. Sadiq ya ce to. Bayan ya fito ya duba. Awwal yana hango shi gaban shi ya faɗi. Zufa ce ta keto mishi. Lalle idan bai ga Jawahir ba akwai matsala. Haka yi ta tunani har Sadiq ya ƙaraso wurin. Fita daga motar Awwal yayi sannan yi wa Sadiq sallama. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa. Amma Awwal sai da ya ɗan duka kaɗan saboda ya ma kasa kallonsa. Sadiq ya ce to mu je, a gaje nake. Awwal ya ce to ranka ya daɗe, mu je ɗaki na. Dariya yayi sannan ya ce ka sama min hotel mai kyau in je in huta. Awwal ya ce to ranka ya daɗe. Da kanshi ya buɗe wa Sadiq mota ya shiga sannan ya rufe. Shi ma ya zagaya ya ja suka tafi. Sai da ya kai shi masauki sannan Awwal ya ce zai tafi. Sadiq ya ce masa ina labarin Jawahir ne? Gaban Awwal ne ya faɗi amma sai ya rake ya ce ranka ya daɗe, ita ma tana hanya. Yau ɗin nan za ta shigo Kano. Sadiq ya ce da kyau. Zauna da ni da kai sai mu jira zuwan nata. Awwal ya ce to shi kenan. Haka nan ya zauna ba da ran shi ya so ba. Ko haɗa ido da shi ya kasa yi, wani iri yake mishi. Jawahir kuwa Ahmad sai ƙarfe 4:45 na yamma sannan ya shigo. Da sauri ya shigo ya ce ma Jawahir ta fito. Da kanshi ya dinga ɗaukan kayanta yana fita da su. Cewa yake ki yi sauri fa. Jawahir ta yi ma tsohuwa ban kwana. Ita ma ta yi mata fatan alheri. Bayan ta bi Ahmad ne suna fita, mota suka shiga, ya ja ta sannan suka tafi. A mota ne ya ce mata ki saka namba namu na gaisawa, kuma insha Allahu duk ranar da na zo Kano zan zo wurinki. Jawahir ta ce to faɗa min, ya faɗa mata ta rubuta. Haka suka ci gaba da tafiya har suka iso filin jirgin. Ya sauke ta tare da kayanta. Ta ɗauki jakanta ta wuce tana ɗaga wa Ahmad hannu. Bai tafi ba sai da jirgin sa ya tashi sannan ya juya ya tafi. To jirgin sa Jawahir yana isowa jikinta har kirma yake yi. Ta ɗauki wayanta ta kirawo Awwal. Ta shaida mishi ta iso yanzu. Awwal ya mata sanin da zuwa sannan ya ce mata zai zo ɗaukanta. Ta ce masa a'a, kawai ya zo su haɗu a gida. Ya ce mata to shikenan sai kin zo ɗin. Bayan ta gama abin da take ne ta fito. A daidaita ta hau har kofan gida aka kawo ta. Ta fita ta sallami mai NAPEP ɗin. Sannan ta ɗauki kayanta ta shige cikin gida. Tana shiga ta buɗe ɗakin da ta shiga. Bayan ta ajiye kayanta wanka ta shiga. Masu sauraro, ga fa Sadiq a Kano, ga Jawahir ita ma ta dawo Kano. Yaya kuke tunanin haɗuwansu za ta kasance? Shin Jawahir da gaske ne ta yi nadama ko kuma dai har yanzu tana kan bakanta? Shin za ta yi tafi Sadiq kuwa ta koma ko kuwa za ta sake sillewa ne ta yi wani wurin daban? To domin jin yadda za ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode. Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan.